قيلا. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. Allah tabaraka wa ta'ala, al'ada ne yadda muka ji kullum in Allah ya faɗi kafirai da makomansu, sai ya faɗi mu'minai da makomansu. Ba a faɗi mutanen shaidan aka ce masu wa mai tazi shaidana waliyan faqad khasira khusranan mubina ba? To sai aka dawo yanzu akan muminai. Ku kuma muminai, wallazina amanu, wanda duk suka yi aiki suka ba da gaskiya da Alqur'ani da manzon Allah, wa amilus salihati, suka yi kyakkyawan aiki, sanudkhiluhum, za mu shigar da su jannatin aljanna, wato aljannatai kenan, tajri min tahtiha al-anhar, ita aljannatan korama na yawo a ƙarƙashin gidajenta, khalidina, kuma in sun shiga ba za su fita ba. Kullum ina faɗa, babban ni'iman da ke cikin aljanna na ƙarshe, babu wanda za a ce ya yi kyakkyawan aiki a kai shi ya ɗanɗana ya fito da shi a mai da shi wuta. Amma duk musulmin da aka kai shi wuta, ko yaya ne, sai an ciro shi a mai da shi aljanna. Ita aljannan an shiga ba a fita, amma wuta to ana fita. Allah kada ka sa mu shiga ciki. Saboda haka wanda suka yi kyakkyawa, Allah ce za mu shigar da su aljanna tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu na yawo ƙarƙashin ta, khalidina fiha, in sun shiga ba za su fita ba abadan, har abada. Kamar ka ce kana neman fassara abadan, sai a ce maka muddata hayatin lahi. Allah zai kare ne? Allah na mutuwa? To hakan an shiga aljanna ba karewa ba mutuwa, haka za a zauna kawai sai hutu da ni'ima na Allah. Wa'adallahi, Allah ya yi ma mu'minai in dai sun yi imani, wanda suka yi imani sun yi kyakkyawan aiki, to zai cika musu wannan alƙawari. Wa'adallahi, alƙawarin Allah, haqqan, ai wa'adahumullahu zalika, Allah ya yi ma mu'minai wannan alƙawarin, wa'adan, alƙawari, wa haqqahu haqqan, kuma ya tabbatar zai cika musu. Wa man la ahada, ba wani mutum, asdaqu min Allah qilan. A can baya sai ce wa man asdaqu min Allah hadisan, ba wanda ya kai Allah gaskiyar magana. A nan ba wanda ya kai Allah gaskiya in ya faɗi magana, tun da ya alƙawari in dai kun yi aiki kyakkyawa za ku je wuta, za ku je aljanna. Ƙaunan, ba wanda ya kai Allah gaskiya wajen magana. Wannan zana ayan da ke zuwa yanzu da za mu karanta, ayan ya sauka ne lamma ftahara muslimuna, da musulmai da kafirai suka haɗu, wa Ahlul kitabi, su da kiristoci da Yahudawa suka haɗu a Madina suna takanar juna. Musulmi su ce mun fi ku, kafirai Yahudawa su ce mun fi ku. Sai musulmai su ce ma Yahudawa, shari'a mu da Allah ya zo da shi shine shari'an da ya batar da dukkan shari'u, yanzu shine sabo. Littafin da annabin mu ya zo da shi shine sabon littafi, duk ya batar da littattafan ku. Kuma annabin mu shine shugaban dukkan annabawa. Kuma in mun je lahira mun fi kowace al'umma. Sun kiristoci suka ce ƙaryan ku, mu fa 'ya'yan Allah ne, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, kuma mu ne mutanen Annabi Ibrahim, mu 'ya'yan Allah ne, mu mutanen Annabi Ibrahim. Kuma littafin mu ya riga littafin ku zuwa, kuma annabi mu ya riga annabin ku zuwa. To duk sai suna ta wannan gadda, suna wannan fada. Sai Allah ce laisa bi amani, duk abin da kuke faɗa ba haka ba ne. Da wanda littafin shi ya riga zuwa, da wanda annabin shi ya riga zuwa, da wanda littafin shi ya fi sauran littattafai, da wanda annabin shi ya fi sauran annabawa. Allah ya ce wala amani ya kitab, dukkan ku man ya'mal su'an yujza bihi, wanda ya abu mara kyau sai an saka ko ɗan kaɗan ne kawai. Magana ya ƙare. Yanzu sharaɗin abu mai kyau shine ka zamo kayi riko da addinin da annabi ya zo da shi. An ce da wannan ayan ta sauka, manzo Allah ya karanta, sai na Bakar radiyallahu ta'ala ya ce wa manzo Allah, ya Rasulullahi, mun halaka. Sai me ya faru? Sai Allah ya ce man ya'mal su'an yujza bihi, duk abin da kai mara kyau sai an mai maka. Ya Rasulullahi. Wa.